Dan Allah zan je room 008 ne.
Amma sai dai ba a siga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sai bi da dokan gida nan ne aka tsare mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka sige.
Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abun kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lulluɓe su. A tsananta bincike, inda Allah kaɗai ya san tsuntsu mai takama.
Hello manaja.
Amatullah.
Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Gaskiya baka kyauta ba.
Kina ka na damuwa tun da ba kai ka kashe ta ba.
Kudan abokinka ne.
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah.
An samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel.
Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Amatullah. Ƙasaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulakance. Amatullahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah. Allah, ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Amma wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi.
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Wannan dalili ne?
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka.
Na san yayi sakaci.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi.
Wallahi kira sa ni a masifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Laifi duk na kora ne, amma ban da satar maɗi. Amatullah.
Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan. Ta yi ta ɗauke min yarinya, ta kai saka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar, ku je ku binne ta a gidanku.
Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko ne ta ba yi ba. Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad, Allah ya isa, ba ya maka ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya, ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa.
Ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi.
Ko ita ce na ji ana labari a inda ranka?
Ita ce.
Amatullah.
Amatullah baiwar Allah.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Sani Mai Iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar Karamin su babban su, ba da umarni Ali Gumzak.
Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah.
Ya zama wajibi a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba.
Baba, sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan.
Ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Dan Allah ka zo kona min gida.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Allah sarki Amatullah.
Amatullah. Tare mu a kasuwa.
Wai babanmu ne zan je nan gidan suna na ya aski, wai yake ta mazifa, wai ba a sarki biyu a cikin gida. Shine kawai na ce mishi yayi nashin yinawa, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ni ne sarkin aska.
Baba, baka san yar na gada ba kenan.
Ba dai abun sa baya bi ko. Me? Bashi.
Ka ji wani irin hatsabibi, tabbas ashe wanzami baya son jabba. Daren jiya.
A ba ta haƙuri. A ba ta haƙuri da kyau.
Kake damu.
Durƙusawa wada. To ba gajiyawa ba ne. Shi yasa na durƙusa.
Ka neman wanka mai kamar jirwaye.
Kun yi hasara ta nan.
Tsoronta muke ji, kar ta la'anta mu.
Sai dai in yi saboda ganin girman Allah. Ba na yin abu dan riya, don wani ya ga ina yi.
Suma ce a ciki wallahi.
Ya za ka dinga cewa abinci na suma? Kana da hankali kuwa?
Dakata, akwai matsala.
Da ta shirya yakar garin sai da ta fara ta kanta. Shin ashe za a rayu gari babu wanzami?
Doka zan saka a cikin garina. Da mai sarauta da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne akan maganan dokata. Kada a sake a yi ganganci a haifi jariri a kira wani wanzami wai ya yi masa aski ko ya yi masa cire beli. To fa daga ranan yaron zai mutu, kun rasa shi har abada. Ban yarda wani ya je ya yi aski a wani wajen wani wanzami ba.
A tashi gudu! Kama shi mana! Tun da nake ba mu taɓa ganin inda aka ce mace ta jagoranci al'umma ba. Muna wanzamai a cikin garin nan, ba za mu yadda da wannan lamari ba.
Sarauta ta wajabba a kaina.
Daga kamfanin Yakasai Productions.
Dan Allah dan Annabi, daga wannan magana ka ku ƙara komai, kun san biki na da Saudatu ya kusa.
Amma dai kai ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Mace a jeji?
Daren Jiya.
Gaya mana, in kika ɗauke Zaria, a ina mace ta mulki?
Bai shafe ni ba.
Idan mutum ya mutu ina dawowa? A baya dawo. To in kuɗi suka ga aljihu na ba sa fitowa, in ba ne zan amfani da su ba.
Daren Jiya.
Daren jiya, jiya an yi walƙiya, a nan na ga halin ɗiyar mutum ɗaya, kuma a nan na ga amsar da babu tambaya, daga nan na tsorata kai can halin ki duniya.
Daren jiya ƙarshen bakin cikin mai kunci. Daren jiya mu mun ka bai idan ma abinci. Daren jiya an sha da wanda ke yin bacci. Kar ku taɓa kaifinta ya ɗara aska.
Na ce kar ku taɓa kaifinta ya ɗara aska. Na ce kar ku kula da idan ta dai a tsakarta.
Ya za a yi ki baro gidan mijinki ki zo ki kama sana'ar maza?
Na ce tare min hanya.
Haba Ladidi.
Kuma in aka ce ba ka da gadon da zaka gaji mahaifinka, ai kayi asara.
Idan sauka kika daga layin tsira, to gwara ki sauri ki hau kafin lokaci ya ƙure.
Kai kuma wane ne?
Yanzu ne za mu zo a buga.
Ka je wajen Ladidi, duk inda take ta zo nan, ina son ganin ta. Ka je.
In ka sake dawowa ya turo ka, to ka tabbatar kai ma ba za ka koma fada ba.
Daren Jiya, labari Sharfilu Umar Zarewa, tsara labari Awaldi Ya Kasai, shiryawa Muhammad Nura Mai Shabbabu, ɗaukar nauyi Saddamsi Haruna Ɗan Adamawa, ba da umarni Awaldi Ya Kasai.
Magana kalan kowa da kake cewa za ka yi, mun hana, ba za a yi ba.
Ka matsa mu, to kuma za ka gani.
Na fi ƙarfin ka kan na ga maka.
Daren Jiya.
Mata ban so kuma zajen dogon gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa kwai tafiyar nan, mata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Zara ba ta ƙyale dami ba, samu bai ƙyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai ki daɗi ba, kayi kuma ku kame kam sabuwar rawa.
10.
Miliyan 10. Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗaya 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce, Ganin Hadari, ganin hadari, ganin hadari, albishirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin ta.
Ƙauren fitina ya balle a fijajen.
Ka tsinci miliyan 10.
Kai, kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin Hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni, ka shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare. Ganin Hadari, ganin hadari.
Ka kuɗin nan a raba su. Ban na uku, ku kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku. Mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina ciki.
Ganin Hadari.
Ranka daɗe, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar. Kowa zai samu naira miliyan 2. Kai Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amarya ta?
Ranka dai, barka da zuwa.
Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Kan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin Hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashewa. Ganin hadari, ganin hadari, ganin.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan, a bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin hadari, ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Duniya rigar aro ce, mai biye mata za ya zuce, mai guje mata shi ya dace, a rayuwarsa ya samu aminci mai ɗorewa. Duka al'amarin guda ne, in ka tara a sai ka ɗebe. Gaskiyar zancen Bahaushe, in ka shuka za ka girbe. Yau idan ka fito a ganka, wataran kuma sai ka raɓe. Gyara niyya sai ka dace, kada ka bar hanya ka kauce, kai da kai ne ku yi ƙawance, ka riƙe haka kar ka mance, kai morewa. Kaddara in ta zo mu ɗauka, mu rinƙa.
It's alright, it's alright. Yanzu me kike so a siya miki? Well, it's okay. Amma ki bari idan na ɗan samu sukuni kaɗan, in ya so sai na siya miki ko? Ko kuma zo in ɗauke ki mu je ki shopping ɗin da kanki. And I'll pay for everything. Kai, come here. Please hold on. Yaushe ka fara aiki a ofis ɗin? Alright. So wato ka fara guga ka faɗa da irin mu, kai ma ka zama star ko? Shi ne za ka sa armless kana zuwa gabana.
Sorry, sir.
Get out! Bloody idiot.
Assalamu alaikum.
It's okay, baby. Okay, please hold on. Hmm? Zan kira ki anjima. Graceless, moronic, scatterbrained nincompoop. Kai! Ban ce ba na son ga ƙara ganin kowane ɗan iska daga cikin ku a ofis ina ba? Ban gaya maka ba? Get out!
Yallaɓai, ni ne wanda aka aiko da gidan Malam Haruna akan maganar waƙar bikin.
And so what? Ba zan yi waƙan ba. Na ce ba zan yi waƙan ba. Get out of my office! Get out!
I'm sorry, sir. Mun yi magana da kai ka ce in dawo yau.
I said get out! Ban da privacy kenan?
Cika cika cika.
I said get out! Bloody idiot!
Kai haƙuri yalla bai. Wallahi sai da na ce shi ya ɗan jira ni. Ya ɗan jira in masa iso.
Will you shut up? Wani irin haƙuri? Ba ku ke ɗaure musu gindi suke zuwa suna mana irin wannan ba? Banda iskanci a ce wannan yana fakiri ya shigo ya same ni ba da yanci kenan? Look, the next time ka sake mun haka zaka.
Kai haƙuri. Ya haƙuri, ba za a sake ba. Ba za a sake ba. Naci ne ma wallahi.
Bar studio kiɗa kawai yana ta abin nan.
Okay, what's next?
To, akwai biki na gidan Alhaji Bashir Gabasawa. Sun ce za su aiko da naira 600,000.
Ba zan yi waƙar ba. Gaya mata ta nemi wani ya mata. Saboda ban da lokaci. Kuma na daina yin ƙananan waƙoƙi gaskiya.
Yallaɓai. Yallaɓai, Hajiya Amina fa fan ɗinka. An tana yin ka sosai yallaɓai, kuma har yanzu tana yin ka, ba ta daina ba.
Idan ta daina yi na sai me? Ya kamata ka gane wani abu. A cikin fans da nake da su sama da guda miliyan 50. Dan na rasa guda ɗaya, ai kamar an rage mugun iri ne. Ya kamata ka san haka.
To sai a maganar bikin nan na Abuja wanda na yi maka maganar sa jiya.
Eh, yaushe ne ma?
8 ga wata ne.
Ya, ina sani. Za mu je. Ai kai ma ka san ba za mu tsallake wannan bikin ba. Saboda mutanen sun saka kuɗi da yawa. Bayan haka kuma mutane ne wanda suka san mutunci irin na bidiya irin na biki.
Yes, of course.
Kuma ka san haliki kawai za a iya samun sama da miliyan 10.
Exactly.
Haƙuri zaki, Jamila. Ki haƙuri. Zan nemi wani mawaƙin, ko nawa ne zan biya ya zo ya yi waƙa. Gaskiya abin da Tahir ya min bai kyauta min ba. Ya watsa min ƙasa a ido. Duk irin abin da na yi masa a gidan nan. Ta dalili na ma mutum nawa ya ɗauke shi waƙa. Amma ni biki na ‘yata, ‘yar ciki na, ya min haka? Ba komai. Lokaci ne.
Hajiya, ki buga masa waya ki ci masa mutunci, wani irin kara ne ba a mishi a gidan nan ba. Ni shaida ce. Tun ba shi da kuɗin shiga studio kike mishi komai a gidan nan. Amma a ce wai ba zai zo ba. A gidan nan yake cin abinci.
A'a, kar ki mai gori. Ai duk abin da na yi Allah ya gani. Kuma da kike magana wayan kira shi a waya, so nawa nake ta kiransa a waya. In ta kiransa a waya baya ɗaukan min waya. Sai dai manajansa ne wani lokaci yake ɗauka.
Duk na faɗa wa ƙawayena zai halarci bikin. Kuma ko duk events ɗin bikin na ce zai zo. Amma wai a ce bikina ba zai zo ba.
Akwai mawaƙa da yawa, Jamila. Duk da dai in shi bai zo ba, ai waɗansu za su zo. Amma ni ma kaina na fi son waƙar tasa.
Ni ma ban son jin wata waƙa in ba tashi ba. Amma ba komai. Rayuwa ce. In dai yana raye zai ga ana yi babu shi.
Tabbas Jamila, haka maganar take. Lokaci ne.
Ke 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 la. La Tahir. Tahir ne wallahi. Ashe yau daga ban za mu gansa. Ki ce mun shigo da sa'a nan gurin. Wallahi Tahir ne. Hadda na yi kaman ba zan zo ba wallahi.
Tahir, dan Allah bara ɗan yi mana hoto. Ko na samu hujjar da zan nuna ƙawaye na su san mun haɗu da kai.
Hold it right there. Me haka? Eh?
Kanki ya kulle ne? Wai me yasa kuke ɗaukan mutane banzaye irin ku ne haka? Kawai da gani na sai ki rabo jiki kina so ki kakare na ɗauki hoto ko? Wai wa ma ya gaya muku cewa arhartawa na sauko har ta kai haka? Kawai don kuna ganin mutane a TV, ku matsa internet, ku gamma a Facebook, Twitter, ku gamma a Instagram, sai ku ɗauka a fili ma haka muke ko? Ok, ba haka muke ba.
Au, yi haƙuri. Ai ban san tsadar naka ya kai haka ba.
To in baki sani ba yanzu kin sani.
Amma wallahi kai dan wulakanci ne. Ban taɓa sanin kai dan wulakanci ba ne sai yau. Don ma ka samu za a ɗauki hoto da kai? Kai ɗin waye ne ma wai tukunna? Mun ɗauki hoto da manya-manya stars wanda suka fi ka.
Mu zo mu tafi ki.
Wanda ko kai karan kanka ma sai ka so ɗaukan hoto da su. Amma I don't blame you. Bari in faɗa maka.
Sweetheart,
Honey.
I just hope ranki bai ɓaci ba ko?
Ko kaɗan. Ai na san baka flirting in nonsense, don haka ma ko kaɗan ban damu ba.
Kin san ba na son abin da zai ɓata miki rai. Kuma sanin kanki ne, ko kina waje ko ba kya waje, ni ba na ɗaukan hoto da 'ya'yan ƙananan mutane, kuma ba na ɗaukan hoto da ƙananan yara. Daga 'ya'yan ministers, shugaban ƙasa, gwamna.
Ke? Shi ba ku da mutunci?
Kai kana da mutunci ne? Ku kun san mutunci? Kuna da mutunci ne kuka mana abin da kuka mana?
Ke? Hey! No, no, no.
Kar ka kuskura. Kar ka kuskura ka ce za ka taɓa ɗaya daga cikinmu, domin wallahi in ka ce za ka taɓa ɗaya daga cikinmu, ko oganka bai isa ya hana ka shiga masifar da za ka shiga ba. Wallahi na tsane sa, na tsane sa, ba na yin sa. Wallahi ba na yin sa, ba zan ƙara kallon wani abu nasa ba. Dala wuce mu tafi.
Ka lafiya. Ka gani? Abin da nake so in gaya ma, abin da fa yake yi baya kyautawa ba a rayuwarsa, saboda babu yadda za a ce a irin wannan rayuwar da ake yi masoyinka ya zama maƙiyinka, bai kamata ba. Kuma wasu lokutan kawai kai da an yi magana sai ka je ka ɗauki gulma ka je ka gaya masa. Yanzu dan wannan abin da ne sai ka je ka gaya mai kai gulma.
A kaga, kaga, ni aiki na nake yi, kuma ni ban iya gulma ba.
A to ai kana zuwa kana gaya masa ne, kuna gaggaya masa. Kawai ka share, ka gani? Kawai a zuwan kama ne su waje ta can. Ka ci gaba da huci. A zuwan kama.
Duniya rigar aro ce, mai biye mata za ya zauce, mai guje mata shi ya dace, a rayuwarsa ya samu aminci mai ɗorewa.
Haba, haba Tahir, haba Tahir, ya za ka yi mu haka? Dalla, dalla. Haba, haba Tahir, ya za ka yi mu haka? Ka san fa jibi za a gama aikin nan. Kuma ni ka san yadda nake son waƙan nan a cikin fim ɗin nan. Wallahi ni fa da ƙin waƙan nan wallahi gwara ma ba a yi aikin ba. Kuma na gaya maka daina yawo da irin waɗannan mutanen. Mutum yana aikin turmi ka zo ka ɗauko shi ya zama bodyguard ɗinka.
Bari in baka shawara. Don gwanda na gaya maka gaskiya, ko ba haka ba ne? Kaga gaskiya waƙar ka ba ta samu ba yau. Saboda gaskiya ko rubuta waƙar nan ban yi ba. Kuma kai kanka ka san wannan abu ne fa na basira. Ka san cewa dai jahili ba zai rubuta waƙa ya waƙa ba ko?
Eh.
To, abin da yake akwai, ina ganin za ka bari zuwa ƙarshen wata. Kaga nan da sati 2 kenan. In ya so sai a yi maka a natse.
A ba Tahir, a ba Tahir. Sati 2 ƙarshen wata kenan komai ya rushe ma kenan. To yanzu kake jin sallan mutane bayan kowa yana set an riga an gama haɗuwan sallame sun ce a'a an fasa aiki ba za a yi ba, in sake haɗa mutane kenan wani lokaci a zo a sake yin kuɗin biyan sarkin kuɗin aikin waƙa ba zai yi ba wallahi. Wallahi asara za ka ja mu. Ki sa baki an ce ke kaɗai ke jin magana ki. Dan ko wallahi an ce ko gidanku baka jin magana in yarinya na tana gurin nan.
Sorry, bana interfering a cikin harkarsa. Tsakaninku daban, tsakanina da shi daban. Ka yi haƙuri.
To dai ka dai yi haƙuri da. Ni dai a samu a yi min waƙa.
Kana ji na?
Na'am eh.
Ba na so ka yi asara.
Adalla. Ka gan halaka.
Saboda haka abin da za a yi, kawai ka turo min account number ka, in ya so sai a zuba maka kuɗinka a cikin dawo maka da kuɗinka.
Na'am. Wallahi ni ba abin da nake.
A'a, saboda kai ba za ka iya jira ba.
Da ba za ka iya jira ba, kana tunanin zan jawo maka asara, sai a dawo maka da kuɗinka. Bari ka ji wani abu da baka sani ba. Ni fa waƙar fim ma gaba ɗaya bai cikin ajanda na. Ba son yin waƙar fim nake ba. Nawa kuke biya ne? Kuɗin fa da kuke bayarwa bai fa kai kuɗin da zan siya ruwa in sha ba fa. Kawai ina yi ne saboda sabo kuma ana tare. Amma tunda abin ya zama haka, za a baka kuɗinka kawai.
Ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗi wannan magana dan ɓata maka rai. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, wallahi ban faɗa dan ɓata maka rai ba. Na rantse da Allah. Ba rayuwa ba ce duk wannan abin da kake ba lokaci ba ne. Allah ya ga dama kana da ran ma sai ya ƙwace abin da daga gurin mutane abu. Ba ni wallahi ba abin da ne kawai Allah ya kiyaye. Ai na san abin da
Duka al'amarin guda ne, in ka tara a sai ka ɗebe. Gaskiyar zancen Bahaushe, in ka shuka a za ka girbe. Yau idan ka fito a ganka, wataran kuma sai ka raɓe. Gyara niyya sai ka dace, kada ka bar hanya ka kauce, kai da kai ne ku yi ƙawance, ka riƙe haka kar ka mance.
Assalamu alaikum. Mai fasahar arewacin ƙasar nan ranka ta kaf gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Na gajiya.
Mala, ya dai? Are you out of your senses? Eh? Me haka? Shine da gani na za ka zo ka tare ni, ka tsaya min a gaba?
Ya haƙuri.
Har kana ƙoƙarin miƙo hannu mu haɗa tafuka? Ban san me ka shafa a hannun naka ba.
Ni taɓa. Haji Tahir, ba abin da taɓa. Wallahi tun ɗazu nake zanne wurin nan nake faman zaman jiran ka. Kuma gashi Allah ya kawo min kai. Wato wani taro muke da shi, aka ce in zo in maka magana domin za ka yi mana wani aiki.
A haka za ka zo ka tare ni akan haka? Kai baka san akwai hanyoyi, muna da ƙa'idoji ba? Mutum kamana baka san ina da ƙa'idoji, akwai hanyoyin da zaka bi kafin ka zo ka same ni ba, sai ka zo ka tare ni? Eh? Kawai saboda ka ganna arha a ƙofar gidana zan zo in shiga ka tare ni. Zaka mun maganan aiki. To bari ka ji, muna da ƙa'idoji. Ko shi manaja na baka isa ka je ka same shi kai tsaye ba. Shi ma sai ka bi ta wani, wannan ma sai ka sake bin ta hannun wani, wannan ma sai ka bi ta hannun wani kafin ka isa gare shi, kafin ka kai gare ni. Look, I'm a superstar. Ka gane?
Allah baka haƙuri. Ni ban san da wasu dokokin da za a bi kafin a ganka. Allah baka haƙuri.
Ka sake min irin wannan. Kuma aikin ba zan yi ba, ka je ka nemi wanda zai yi. Nonsense.
Kai ma ka yi ganganci, ya za a yi ka yi magana da oga kai tsaye duk ga mu, me amfani mu, me amfanin?
Tahir! Ka bi duniya a hankali. Ka sani cewa kafin a yi ka an yi dubunka. Waɗanda ko da an kira sunanka, sunansu kana wurin kai baka saka motsa ba, kuma baka yi ansawa. Saboda mu 'ya'yan duniya ne, idan kuma ka kuskura ka bata ma duniya rai 'ya'yanta. Tahir, wallahi ba za a gama duniyar nan da kyau ba. Ka nemi, a biyo ka har gida ka ce ba a san ka ba, an san ka. Kai waye? Tahir mawaki. Bayan nan, so what? Sha sha sha.
Bari in gaya maka. Babu inda kuka iya da ni. Ni mudaskaran ne kan da karan. Na riga na riski lokaci, yanzu lokaci na ne, ni nake ja. Ba inda kuka iya da ni, ya gara takan yi da dutse. Bari in gaya maka. Kamar Shata haka nake, inda ya zo ya shata layi ba wanda ya iya ƙetarawa. Haka zan ci gaba da zamani ba mai ƙetarawa. Ni ne jiya, ni ne yau, goben ma da ni za a dama. Ka ji na gaya maka.
Babu wanda ya san gaibu, domin Shata da ya zamanin shi bai wulaƙanta kowa ba. Kai kuma ka fara, to ba za ka je ko ina ba, kuma Allah shi ke da zamani ba kai ba.
Mu zuba mu gani. Ai baka san ni ba ne, zaka gani.
Ganar banza maganar wofi. Kai me? Kai waye? Mawaki. Banda mawaki kai waye? Sha sha sha.
Saboda me nake biyan ka?
Kai kai.
Nuruddin kenan. Kullum waƙa, kullum waƙa. Na rasa lokacin da yaron nan zai amfana da waƙoƙin nan nasa.
Kai ya malam, da ka bashi ya ci gaba da kayan shi wallahi. Ni kaina da kaga ina aikin nan, waƙoƙin nan nashi su nake saurare. Saboda waƙoƙin shi wallahi cike suke da wa'azi.
Nuruddin! Nuruddin! Nuruddin!
Na'am baba. Ai ban san har ka fito ba.
To ina za ka san na fito kana can kana rera waƙoƙi? Ni wallahi da karatu ma kake da ya fiye maka wannan waƙoƙin.
Ai baba, tun asuba idan na tashi ne sallah sai na karanta akalla wajen izo 3 kafin fara komai ma.
Ya fi ka sanin haka, tunda duk sautin da yake fitowa daga cikin ɗakin yana ji yana kuma sauraren shi.
Wato ke dai babanki baya laifi a wajenki ko?
Malam kenan. Ai kai ma ka san bai cika yin laifin ba.
To shikenan. Bari in fita kasuwa, idan na je na samu ciniki sai ka zo in baka ka je ka yi mana cefane ka kawo.
A'a, akwai ɗan kuɗi a hannuna baba. Jiya na ɗan yi aikin wankin mota. Ina ga akwai wajen 1,000 a jikina yanzu. Me da me za a siyo umma?
Duk abin da kaga ya dace ka je ka siyo babana. Yawwa.
To shikenan. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Yanzu kai yanzu a ganinka wannan waƙar har za ka samu wata ɗaukaka a kanta? Ni ba ganin nake shiriri ta kake yi.
A'a. Antini na san ba shiririta nake ba. Idan kuma ba ke da cewa ba shiririta nake ba, ki bani abin da na tambaya ki gani, zan tabbatar miki da cewa wallahi ba shiririta nake ba.
To ni a gaskiya ba zan baka kuɗi na ka je ka ce za ka biya kuɗin studio a yi maka kiɗa sannan kai waƙa ba. Da dai wata harkar ce. Saboda ni na ga baka iya komai ba ai.
Antini dai wannan harkar nake so na yi, dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Kin ga ke kaɗai ce nake da ita wanda zan iya zuwa in roƙe ta ta taimaka min. Idan kuma ba ke ba sai iyayenmu. Su kuma iyayenmu idan ban ba su ba ai ba zan je in karɓa a hannunsu ba.
Bara na kawo maka abin da nake da shi.
Abin dai da na nema anti, idan abin da kike da shi ne ai sai dai in fita yanzu zan ɗauko buhu ki loda min a ciki.
A waƙa ka ce? To na fasa.
A'a, ya haƙuri. Ya haƙuri, shiga ki fito.
To yanzu haka kawai ka je ka raba ta da kuɗin ta akan abin da kai baka da tabbas a kai.
Baba, sai dai fa ku taya ni da addu'a gaskiya. Dan ni sana'ar waƙan nan ita nake so. Dan ina hange kamar akwai nasara a cikinta. Kuma ma kuɗin fa da na karɓa fa ba wasu kuɗin kirki ba ne, 15,000 ne.
15,000 ba kuɗin kirki ba, amma ka je ka karɓa? Ni ba na son abin da za a ce an je an karɓi kuɗi a wajen mace ko wani abu. Saboda ba na so su taɓa abin da ba nasu ba. Shi yasa duk abin da Zainab ta kawo gidan nan sai na yi ta mata tambayoyi a kai.
Ai ko Zainab dai ka san ba daga nan ba malam, duk mu duka fa mun yadda da halinta. Kuma ma ni gani nake da mun ƙyale yaran nan kawai. Mu ci gaba da yi mishi addu'an nan kamar yadda ya buƙata.
To, shikenan, Allah ya sanya alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya albarka a ciki.
Kaji wannan ma ni zai. Yawwa. Wani irin kiɗa kake so a yi maka? Waƙar ka wace iri ce?
Eh to ai sai dai kowane ɗan rera maka waƙar, wataƙila kai za ka fi ni sanin irin kiɗan da ya kamata a yi mata.
Shikenan, bismillah, rera mun, ba damuwa.
Ƙauna nake bara bani na daina tunzura, ga cikin kiki na am zuciya ta ƙi haƙura.
Na zata turmi kaɗai ke jurar yawan daka, sai ga zuciya na doka kamar ana haka. Duk abin ƙasa na kaji ne za su tsatsaka. Ciwon zuciya shin me ke ba shi waraka? Sura biki saka wa mutum ke tuno haka. A jikin gyaɗa ake samun mai da matsuka.
Gaskiya mutumina, ka zo da wani sabon concept. Ga kafiya, ga murya. Gaskiya ni na daɗe ma a rayuwa ban ji murya da ta tafi da ni kamar wannan muryar taka ba. In Allah da wannan waƙar taka ba ƙaramar hit ba ce. Yanzu abin da za a yi, za ka sake rera min ita sai mu fitar da kiɗa. Bismillah.
Ƙauna nake bara bani na daina tunzura, ga cikin iki na am zuciya ta ƙi haƙura. Na zata turmi kaɗai ke jurar yawan daka, sai ga zuciya na doka kamar ana haka. Duk abin ƙasa na kaji ne za su tsatsaka. Ciwon zuciya shin me ke ba shi waraka? Sura biki saka wa mutum ke tuno haka. A jikin gyaɗa ake samun mai da matsuka. Ƙauna nake bara bani na daina tunzura, ga cikin iki na am zuciya ta ƙi haƙura. Na zata turmi kaɗai ke jurar yawan daka, sai ga zuciya na duka kamar ana haka. Duk abin ƙasa da kaji ne za su tsatsaka. Ciwon zuciya shin me ke ba shi waraka? Sura biki saka wa mutum ke tuno haka. A jikin gyaɗa ake samun mai da matsuka.
Kai, wai waye haka ne?
Wallahi wani sabon mawaƙi ne. An ce ma ya fara shiga studio.
Dan Allah, amma ka ji muryarsa kaman ba mutum ba?
Wallahi, ai maƙogwaransa da tantanuwan kwallatarsa ba irin namu ba ne.
Ka ce mu shirya. Allah mai iko.
To ga kuɗin baba. Sai in ya so a sai dukkanin abubuwan da babu a gida da abubuwan da suka dace dai.
Ikon Allah. Nuruddin, yanzu waƙar da kai yau har wani ya siya kuma ka samu wasu ayyukan?
To gashi nan ko kana gani malam, ai na gaya maka wannan abin nashi wallahi ba banza ba.
To alhamdulillahi. Nuruddin,
Na'am baba.
Allah ya nufa muna da abin da za mu ci a gidan nan. Muna ci, muna sha, kuma dukkan bukatu ana magance su. Sai dai kawai abin da za ka ce mu ƙara akan rufin asirin da Allah ya mana. Don haka riƙe waɗannan, riƙe a wajenka, kai ma kana da buƙatar su. Ka je duk abin da ka ga ya dace a gida ka yi shi. Ka ji ko? Ke riƙe wannan. Nuruddin, sai dai ba zan yi gaggawa ba wajen tunatar da kai cewa ka yi hankali da duniya.
Na'am baba.
Domin duk mutumin da duniya ta ɗauke shi ta sa shi a inuwa, to wallahi akwai mutane da yawa waɗanda za su yi ƙoƙari su tura shi rana, ko da ku su suna cikin inuwan ne. Don haka ka riƙe wannan a zuciyarka, kuma ka riƙe addu'a, mu kuma za mu taya ka. Allah ya maka albarka. Allah ya sanya albarka.
Amin summa amin summa amin.
Allah ya wuce maka gaba.
Amin summa amin summa.
Madalla. Madalla.
A abu kamar wasa.
Karamar magana ta zama babba. Haka Allah yake al'amarin sa anti.
Wallahi ni duk na zaci cewa duk shiriri ta kake yi. Amma da na ji wannan waƙar ni kaina sai da na sara maka. Kuma ba ƙaramin daɗi nake ji ba, musamman na tuna cewa ɗan uwana ne ya rera ta.
Sai hamdala kawai anti.
Haka ne shi Allah ya abun godiya ne, gaskiya ne.
In gode wa Allah. Tunda dai Allah shi ya yi min wannan baiwar kuma gashi yau inda ta zama.
Gaskiya ne, amma ka ce dai mun yi kuɗi.
Kuɗi kuma anti?
Eh mana.
Shikenan daga fara sana'ar waƙa kuma sai mutum ya kuɗi?
A'a, eh mana to.
A'a. Ni ba don kuɗi nake yin waƙa ba wallahi.
A to.
Ni yanzu dai ina yin waƙa ne domin in samu farin jini a wurin al'umma. Su riƙa yi min addu'a. Dan duk mutumin da yake da masoya irin waɗannan suna yi masa addu'a, idan ya haɗu da amin ɗin mala'ika, sai ki ga duk abin da ya kuma sai ya samu dace.
Gaskiya ne kuma. Gaskiya ne. Har sha Allah.
Ni da wanda nake so da ku ku ci gaba da taya ni da addu'a. Saboda ina ji a jikina cewa rigar da na saka yanzu rigar aro ce.
Kamanya, ka ji wani shashanci, kana nufin ka ce wannan rigar da ka saka mata jikinka ta aro ce?
Ba irin wannan rigar ba anti.
To menene?
Riga ce wanda Allah yake sa wa ɗan adam. Sai ki ga kowa yana son shi, sanda ya zare ta yi baiwa wani sai kaga kuma ba a maganar ka. To shine nake fata ta zama dawwamammiya a jikina, ko kuma duk sanda Allah ya karɓi kayansa to ya zami.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne. Allah ba da sa'a.
Guda kwanan nan zaki ji ana magana ta a gidan rediyo. Ina kwashewa.
Insha Allah, kar ka damu dan uwana.
Ha, dan Allah mai muna da wakan nan daga farko. Gaskiya ina jin daɗin wakan nan ne.
Ta, ai wannan waƙar tun jiya na sa ta a rufe da ke ganin ta, na fi ki san da san wannan waƙar.
Kai, amma yau waye wannan gayan ne dan
Ke Nuruddin kenan wanda a lokaci ɗaya ba taɓa yin mawaƙin da tauraron sai ya haska kamar Nuruddin ba.
Kai, lalle kan lokacinsa ne ya kai. Kamar yadda lokaci ya kawo wasu sun yi nasu daga baya sun wuce, yanzu ma Allah ya kawo shi lokacin shi. Gaskiya wakan ya mun daɗi.
Ta, ai Nuruddin sai dai Allah.
Kai, ina ta jin wakan ko ina, ai dole ma in sa shi a ringington ɗina.
Ina gaya miki in dai waƙa ce.
Ai Nuruddin ya yi gaba.
A'a,
Come on.
a'a, kai wakan ya burge ni wallahi.
Ha? Ke ya kika ji?
Gaskiya waƙar ta haɗu ba karya.
Ko ina ina ashe ke ma kin san labarin shi.
A na san labarin shi Nuruddin haɗu ga zakin murya.
Ya kika ji kalami?
Haba ga kalamai haba. Ai wannan sai ka mance da inda zaka.
Choose your brand.
Wow. I think I'm okay with this. Gobe za a fara aikin POP. After that, za a zo a yi tiles. In aka saka tiles daga nan sai a zo a zuba wasu little things a gama finishing touches. Dan yanzu an riga an kashe ginin. Ba na so ki ƙara wata 2 ba ki shigo gidana ba.
To Allah ya nuna mana.
Fahimta fuska da ni da ke mun dace, ni soyayya.
Hello. In an jima ki zo ki karɓa. Mun gama. Sai kin zo.
Sweetheart,
Na'am?
I just heard some strange noise daga cikin wayanki mai kama da waƙa. Look, ba haka na saba ji ba. Each time aka kira ki, sautin waƙa ta ce ta saba tashi daga cikin wayarki.
I'm sorry, I'm sorry, I'm very sorry. Waƙar sabon gayan nan ce ta min daɗi, shine na sa aka turo min ɗazu. Amma da ina da niyyar ma zan cire ta yanzu yanzun nan.
Sabon gaye? Wani sabon gaye kuma?
A'a. Ba ka ma san shi ba kenan. Nuruddin wanda murya take ƙoƙarin mamaye ko'ina. Sai dai kuɗin kaɗai ne a gabansa.
It's okay. Okay. Nuruddin ko? Kamar na taɓa jin labarin shi a wani lokaci a wani waje haka. But koma waye shi kuma ko menene, ba na so in sake jin waƙar shi tana tashi a cikin wayarki. Ki cire ta da gaggawa, ki replacing da nawa.
Okay, zan cire. Ka yi haƙuri, zo na ka sha ruwanka.
Bakin alƙalami ya bushe, waɗansu kaina sun zauce. Turan gini turan zane, ainihi ne daga Allah.
Okay, ba matsala. Ni dan Allah, Nuruddin. Wai waye wannan mutumin nan ɗazu ne dan Allah da Annabi?
Wallahi wani mutum ne yana da kirki sosai.
Gani na yi a studio kawai zan tafi gida, ya ce sai ya rage min hanya.
Amma da ganin mutumin nan fa, yadda na gansa da wannan motar, babban mutum ne ko?
Eh, gaskiya babban mutum ne, tunda da ya ɗauko ni ma sai da muka biya wani restaurant. Wallahi ban restaurant ɗin ban ma taɓa tunanin zan iya shiga in ci abinci ba, amma muka shiga muka ci abinci, sannan zai sauke ni a nan gida.
Ka ce dai nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci za ka fi ƙarfin mu, tunda in dai kana mu'amala da irin wannan mutanen, ai dole mu ce za ka fi ƙarfin mu ko?
Amma Lukman, me yasa kake irin wannan magana?
A'a, ba wai.
Ai wannan ba magana ba ne mai daɗi. Kowane irin mutum na zama, ta yaya zan ce na fi ƙarfin ku? Tare muka taso, muka yi wasan ƙasa, muka yi yarintar mu tare da ku. Ko ba haka ba? Ko ma me ɗaya daga cikin me wani ya samu ci gaba a rayuwa, ai ba zai ce ya fi sauran ba. Kawai dai idan Allah ya ƙara maka matsayi, dole ka karɓa ka yi amfani da ita. Amma kowane irin abokai zan yi, ai a bayan ku suke.
Allah ya samu dace.
Kai Allah ya Allah.
Mutumin nan da ya ce zai turo kuɗi, bai turo ba har yanzu?
Gaskiya bai turo ba. Har text na yi masa dan na tuna masa, amma still bai yi reply ba.
Kar ka sake yi wa wani text message. Yaushe lalacewar tawa ta kai haka? Duk mutumin da bai biya ka kuɗi ba, kar ka yadda ka sake sa mana sunan shi a cikin list ɗinmu. In fact, duk wani wanda ka san bai biya ka ba, ka goge sunan shi a cikin list ɗinmu. Kana ji na?
Ina ji, an gama.
Sannan wannan matar da za a yi waƙar biki, na ganin ya kamata ka kira ta ka ce mata ta ba da 400 za a yi.
Ai yallaɓai, wannan matar ta bani mamaki. Ta bani mamaki.
Da ta yi maka me?
Text ta yi mun cewar wannan aikin da ta ba mu ta samu wani wanda zai yi mata. Da na kira ta a waya sai take cewa da ni ai ta samu wani mawaƙin wai shi Nuruddin Dauda shi ne zai mata aikin.
Nuruddin, Nuruddin, Nuruddin. Wai waye Nuruddin?
Wani sabon mawaƙi ne. Waƙoƙinsa suna tashi, suna yawo a gari. Kuma yana da ƙwaƙwalwa sosai. Wannan shine babban ƙalubalenmu.
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa jin waƙar shi ba. Sai so ɗaya da aka kira Walida, na ji sautin waƙar shi na tashi daga cikin wayarta, ta sa shi a ringtone. Nan ma ban ji waƙar sosai ba saboda bana sauraron trash. But then zan so ka nemo min waƙar shi in ji saboda in auna irin nashi basirar.
Ai kar a ja ta da nisa yallaɓai. Ni ma ina da waƙarsa guda ɗaya, ba sai an je ko ina ba. Bari in kunna ma ka ji irinta.
Right on. There, tsaya. Gaskiya, well, mu biyu ne da kai, I must confess. Gayan nan ya haɗu. Yana ƙoƙari kuma za a je da shi. Amma sai dai bai isa ya ja da irinmu ba saboda yaushe ya fara. He has a long way to go.
Gaskiya ne.
Saboda namu ba irin nasu ba ne. Amma fa ƙalubale ne sosai. Sai dai abu ɗaya, idan ba munafunci ba ne a cikin zuciyarka, ya aka yi ka sa waƙar shi a cikin wayarka kana sauraro?
Saboda reference.
Yawa. Ranka daɗe, na ce amma waƙa nan da mai shinkoyi a cikin fim ɗin Jamila, ita nake so da Allah kaɗan yi mana. Allah waƙa ta yi daɗi.
Gaskiya tambayoyin nan naku yayi yawa. Ku yi haƙuri, akwai abin da zan yi a cikin gida. Idan na fito ma ci gaba da.
To amma ma Nura, in dai ka fito ka dan rera mana waƙa ko?
Eh wallahi
ne, eh wallahi. Zan rera muku, kar ku da.
Shikenan, Allah ya kiyaye ka.
Allah ya kiyaye.
Fito lafiya. Allah ya kiyaye ka.
Allah ya kiyaye ka.
Allah ya kiyaye ka.
Allah ya raba ka da ƴan Nasir ranaki.
Kai.
To tunda ya shiga gida ai mun sai mu tafi. Kawai mu wuce shikenan.
Kai, ka duba fa irin kayan da gayan nan yake sakawa fa. Yanzu wannan kayan fa a jikin manyan jaruman fim nake ganin irin wannan kayan. Kaga yana shiga yara duk sun watse cikin gidan nan, ba kowa a ƙofar gida. Yadda ka san babu nima a wajen nan gabaki ɗaya. Allah mai iko.
Nuruddin muna ganin shi kamar wani mahaukaci yana ɗan waɗansu waƙe-waƙen shi. Ashe akwai abincinsa a cikin wannan harkar. To, ya na iya, bari in jira shi ɗin ya fito.
Kullum in ka fita daga gidan nan babana tun safe kwata-kwata baka dawowa sai yamma likis.
Wallahi ina abubuwan yanzu sai a hankali. Duk inda na fita yanzu mutane sai su yi min ca, wannan ya kira ni nan, wannan ya ja ni nan, wancan sai mun gaisa, wancan sai na yi kaza. Sannan kuma ga ayyuka suna ta bullowa ko ta ko ina.
Ni fa tsoron duniyan nan nake ji, kuma wallahi tsoron yadda ka samu karbuwa a harkar nan taku nake.
To baba, ai babu wani abin damuwa nake gani.
A'a.
Tunda ni dai ina zaune da kowa lafiya, ban taɓa cutar da wani ba, don haka babu wanda ya isa ga bayana insha Allah.
Nuruddin kenan. Ai ko kai kake da makiya a yanzu. Wato ina tsoron duniya musamman wajen nan namu. Don yanzu mutane ba su da wani abin yi sai dai su kula da rayuwar da wani yake yi ba tasu rayuwar ba. To don haka ba zan taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen tunatar da kai cewa ka yawaita addu'a kuma ka kyautata mu'amalarka da mutane. Banda yaudara, banda cin amana, banda ƙarya, banda kuma hassada, banda wulaƙanci, banda fasikanci. To ko da ka yi su, wallahi baka tsira daga muguntar mutane ba. Amma abu ɗaya, ka tsira daga abin da Allah ya hana, ka hannu daga gare shi. Kuma a dalilin haka sai Allah ya baka babban rabo. Amma mutum ko da ka yi mai kyan, wallahi ba zai gani ba, sai dai Allah.
To baba, insha Allah ne kuma zan ci gaba da biyayya da kuma tafiya akan turbar da ka ɗora ni. Insha Allah ba za ka same ni da aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam. Sannu ku da zuwa.
Yawa sannu Allah.
Yawa barka ne.
Lala muna tambayin Nuruddin Dauda ne. An ce in muka zo nan za mu same shi ko za mu samu ganin shi.
Ok, ai Nuruddin yana ciki. Bari a yi muku magana da shi, ba ma sai an nemi iso ɗinsa ba. Kun san shi mutum ne mai son jama'a, bismillah za ku iya zama.
Idan za
Ka yi baƙuwa ne yalla bai, business ne mai ƙarfi, business ne a waje. Ok sir.
Kaga, kar muna aiki ka dinga mana irin wannan.
Ok sir, sorry, sorry sir.
Ka gane ko baka ga an sa out of bound ba ne?
Sorry sir, sorry sir. Ai na ga business ne mai ƙarfi.
Allah ya Shikenan.
Ok.
Bikin ƙawata za a yi. Ina so ka yi mana waƙa wanda ya fi na kowane mawaƙi daɗi.
To, Hajiya, ai ni sabon mawaƙi ne. Ba ni da sa'a a cikin mawaƙan nan gabaki ɗaya, don yanzu na fara waƙa. Duk yawancin mawaƙan sun girme ni. Ni ƙarami ne a cikinsu.
Haba dai Nuruddin, waƙoƙinka sun ƙaryata ka. Kuma mutane suna faɗa kai wa kowa fintinkau. Kai ne ƙaramin su, amma yanzu kai ne babban su.
To, na gode.
Ke ba wannan ba ne ya kawo mu. Idan ka amince za mu baka list. Mun rubuta abubuwan da za ka sa a ciki. Kuma zan so ka zo program ɗinmu guda ɗaya a ciki saboda ka zo ka cashe mana.
Eh to, an kai daɗe, ni ban taɓa gaskiya yin performing a wajen biki ba. Amma dai in kun amince sai in fara yi a naku bikin in ba matsala.
Wannan mai sauƙi ne.
To shikenan.
Ina maka fata.
Na gode, sai ku bani list ɗin sai in je in fara abin da ya kamata.
Amma kina ganin Nuruddin ɗin nan zai iya ja da Tayar kuwa?
Kai ba gwanin jin waƙa ba ne, kuma baka san waƙa ba. Shi yasa kake ganin kamar ba zai iya ba. Amma sai ma ranar ai, wallahi sai mun bashi kunya. Dan bai san kowa yanzu ya koma jin waƙar Nura ba.
Amma ai ya san an gayyaci Nuruddin?
A'a, bai sani ba. Mu muka shirya kuma da sa hannun Hajiya a ciki. Saboda tun kafin ya zama wani, Hajiya take ɗawainiyar shi, amma yanzu da ya zama mu ya fara wulaƙantawa. Could you imagine bikina bai zo ba, kuma bai faɗi uzurin shi ba. Bai kira waya ba, kuma ko ya kira waya ya yi mana fatan alkhairi duk bai yi ba.
Haba madam. Ai rashin zuwan shi bai rage ma auren mu komai ba. Yanzu ba gashi kina zaman lafiyar ki ba. Kina jin daɗin auren ki. Sai albarka ake sa miki. Come on, ya shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ke ni ma yanzu ina bayan ki. Nuran nan ina gani kamar fa ba ƙaramin tashi zai yi ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
Wai waye Nuruddin ɗin nan ne? Waye Nuruddin? Who the hell is he?
Sabon mawaƙi. Wallahi lamarinsa yana bani tsoro ni kaina.
Baka fahimci cewa harkokinmu sun fara ja baya ba? Baka fahimci cewa gaba ɗaya mutane sun daina patronizing ɗina ba? Jiya da muka je office, gaba ɗaya ba kowa cikin office. Ka fahimci haka?
Lallai ni shaida ne yallaɓai. Tabbas haka aka yi.
Hankali na fara tashi, manaja. Hankali na tashi, I'm in serious trouble. Ban san me zan yi ba.
Bai kamata mu ƙyale shi ba yallaɓai. Irin wannan aikin baya buƙatar zama. Dole ne mu yi ƙoƙarin lalubo hanyar da za mu magance matsalarmu. Mutane fa su ne mu, mutane su ne abincinmu. Don haka daga lokacin da hankulan sai karkata zuwa wani wajen, to lallai fa muna cikin masifa, muna cikin bala'i. Dole ne mu yi yadda za mu yi mu karkato da fuskokinsu zuwa gare mu.
Ta yaya, manaja?
Akwai hanyoyi da dama yallaɓai. Akwai hanyoyi da dama da za mu magance matsalarmu. Amma babbar matsalarmu ta farko ita ce Nuruddin. Tun muna kallonsa ba komai ba, har yana nema ya zama komai, mu ya mai da mu ba komai ba.
Bakin alƙalami ya bushe, waɗansu kaina sun zauce, turan gini turan zane.
Ka san yadda yara suke so, sun fi son a yi musu komi na kecere ni. Bisa ga haka ne nake so ka shirya mata waƙa wanda za ta game duniya baki ɗaya, kowa ya san dan ita aka yi.
Haka ne Alhaji. Ai duk wasu ayyuka da zan yi naka ko wanda ya shafa ahalinka, nutsuwa nake na yi shi na musamman. Hasali ma idan wani kari ya faɗo mana kuwa wani irin lokaci, mukan yi tanadin irin wannan karin mu aje saboda irin wannan ranar.
Yauwa Tahir, na ko ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma za ka ga irin sallaman da zan maka, kuma za ka ga abin da zai baka mamaki. Ka san duk cikin 'ya'yana na fi son Umaima, ba don komai ba saboda sunan mahaifiyana na sanya mata.
Allah sarki. Allah sarki.
Yawwa, ga ma iyayenta nan zuwa har ma da amarya. Wancan ƙanwan Hajiya Amina ce, bari su ƙara su yi maku bayanin komi da bakinsu, sai ku san yadda za a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mama na na kaina.
Dadi na.
Mama na na kaina.
Dadi na.
To,
Amma Alhaji, ya aka yi haka? Ai ban zaci za ka gayyaci Tahir ba. Amma ni dai na san cewa ni ba mu yi wannan maganan da kai ba.
kin ga idan har zan gayyaci Tahir gidan nan, dole sai na sanar da wani?
Ina ce Tahir komai na gidan nan shi ke yi mana? Sai na sanar da wani kuma.
To amma Alhaji, a wannan karan gaskiya akwai wanda muka bashi aiki, dan a yanzu haka ma shi muka fito tarba. Domin yanzu shi mutane suka fi saurara. Alhaji, yanzu ma shi fa aka fi yayi.
Kin ga, a duk mawaƙan da muke da shi na Hausa ba mu da kaman Tahir. Kuma da kanku